Ta mun magana a comment, wasu sun mun message, "Mamu, kai ɗan ahli sunna ne, menene yasa ka nace kake kare Iran da magana akan Iran?" Ba kare Iran nake ba, gaskiya nake karewa. Ba magana nake akan Iran ba, magana nake akan gaskiya da abin da yake faruwa a duniya. A yanzu da kuke gani, ni musulmi ne, ɗan ahli sunna ne ni. Ƙasar Iran wata tubali ce na faɗa ga ƙasashen musulmi na duniya. A duniya akwai ƙasashen musulmai da suka fi ƙarfi, suka fi kowa ƙarfi, sun kai aƙalla guda huɗu zuwa guda biyar. Na farko da ta fi kowa ƙarfi a duniya ita ce ƙasar Pakistan, tunda tana da makamin nukiliya. Na biyu akwai ƙasar Turkiya, ba ta da nukiliya amma tana da kimiyya da fasaha na yaƙi na ƙere-ƙere, tana da ci gaba, ƙasashen duniya har na Turai da dama suna tsoronta. Kuma banda Amurka a ƙungiyar NATO ba wanda ya kai ta ƙarfi da yawan sojoji. Na biyu kenan. Na uku akwai ƙasar Indonesia. Indonesia musulmai ne, suna can kudu maso gabashin Asiya, suna da ƙarfin gaske sosai a ɓangaren soja da tsaro, kuma suna iyakan ƙoƙarinsu a ɓangaren addini gaskiya. Na huɗu sai ita Jamhuriyar Musulunci na Iran. Iran tana da ƙarfin gaske ta ɓangaren ƙere-ƙere, kimiyya da fasaha da duk wani al'amari wanda zai zamanto musulunci ne, ta riƙe shi a ɓangaren aƙidarsu ta Shi'a. Musulmai ne, a bar shi a haka. Bayan da za a yi abin da zai ma Isra'ila ko Amurka daɗi ni in so shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. To in ko har cutar da Iran zai ma Amurka da Isra'ila da sauran mutanen da ba su ƙaunar musulmin Najeriya da Hausa Fulani, babu yanda za a yi in so shi, ko menene shi, ba zan taɓa san shi ba. Wannan ra'ayina ne. Dole in goyi bayan Iran, kuma ina goyon bayan Iran, kuma ba na son in ga Iran ta faɗi, kuma ba za ta taɓa faɗuwa ba. Kuma akan Isra'ila da Amurka da sauran masu kitsa haddasa fitina na Najeriya ba za su taɓa samun nasara ba. Na biyar akwai ƙasar Saudi Arabia, tana da ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya ta ɓangarori da daman gaske, duk da akwai soke-soke a kanta na abubuwa na kare musulunci ko kare manufofin addinin musulunci a duniya da ta gaza yi, amma ita ma akwai amfaninta, kuma rana amfaninta zai zo, ina da tabbacin wannan. Banda ita za a iya cewa akwai ƙasar Egypt ko Misira, ita ma dai langabu ne, ba ta abin da ya dace, amma dai wa'incan biyar ɗin sun fi ƙarfi a cikin ƙasashen musulmi na duniya, kuma duk abin da zai kare interest ɗinsu da mutuncinsu da ƙimarsu da darajarsu, zan fito zan yi magana a kai. Kai, ba a yankin Gabas ta Tsakiya ba, a duniya ma Iran na da muhimmanci sosai, saboda wallahi duk ran da aka ce an kwantar da Iran, ina mai tabbatar maka ana kwantar da Iran za a kwantar da Saudi Arabia, za a kwantar da Turkey, za a kwantar da Pakistan, za a kwantar da Indonesia, ɗaya bayan ɗaya sai an kwantar da su. Kada ku manta akwai lokacin da aka yi ƙasar Syria a shekaru wurin 60 da suka wuce baya ta fi kowace ƙasa ƙarfi cikin ƙasashen musulmai. Yau ina Syria take? Yau ina Libya take? Ina Sudan? Ina Somalia? Ina ƙarfin da Iraki take da shi a yankin Gabas ta Tsakiya? Ina yake? Dole mu mu faɗa, mu san menene siyasar duniya a yanzu, ina ne aka tsaya. Dole sai ka jajirce batun ƙere-ƙere, kimiyya da fasaha, batun mai da hankali. Injiniyoyin da Iran take da su gaba ɗaya ƙasashen Afirka ba su da su. Ƙasashe muna da 52 zuwa da uku a Afirka a yanzu. Yawan injiniyoyin Iran kaɗai, tana da injiniyoyi fiye da injiniyoyin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Akwai ƙasashen masu ci gaba ma Afirka irin South Africa, irin Egypt, of course, irin su Algeria, Tunisia, ƙwarai da gaske akwai su. Amma wallahi duk yawan injiniyoyin gaba ɗaya ka haɗa, Iran ta fi su yawan injiniyoyi duka in ka haɗa. Ba ƙaramin ilimi ake da karatu ba a wannan ƙasa. So dole tana da ƙima, tana da daraja. Iran is a strategic route between Asia, Europe and Middle East. Babu ƙasar da take da damar ɗaukar mutanen Iran in Iran ta fashe. Babu a wannan yankin. Ƙasar Pakistan kaɗai tafi Iran yawan jama'a a wannan yankin. Ita kaɗai. To ka duba duk ƙasashen nan, ta ina ne za su iya ɗiban al'umman Iran in muka bari Iran ta yage? Ba.
Za mu bari ba, za mu iya kan ƙoƙarinmu da bakinmu da daman da muke da shi a social media, za mu ci gaba insha Allah. Na gode. Bayan katse harkokin sadarwa a ƙasar Iran da gwamnati ta yi, sai wannan mutumin mai kamfanin Starlink da ake ce ma Elon Musk ya kafa, ya tura tauraron ɗan adam ɗin shi wanda zai taimaka ma masu zanga-zanga da ɓarnata dukiyar al'umma a Iran, cewa su ɗauki hotuna da bidiyo wanda za a gyara a yi ta nuna propaganda a duniya. Da ya tura, sai ƙasar Iran a cikin awa 1.5 zuwa 3, mata ma aka sa injiniyoyi suka katse wannan signal ɗin Starlink ɗin. Na jinjina ma Iran saboda ilimi na kimiyya da fasaha aka katse shi. Saboda mene? Barin shi rura wutan fitina ne, tashin hankali ne. Wa'innan mutanen, bidiyo guda ɗaya kamar yadda na faɗa, na ga wani bidiyo na wata mata a birnin Berlin wanda ta zuba ko zoɓo ne ko wani abu ja a bakinta, tana tafiya yana zuba, sai aka ce tana zanga-zanga ne a madadin waɗanda suke zanga-zanga a Iran, tana goyon bayan su. Kun san abin mamaki? Kun san na ga bidiyon ta a tsakiyar birnin Tehran, an ce wai a Tehran ta yi bidiyo, wai ga ta nan. Na ga bidiyon ta an ce a Qum ne, a birnin Qum na Iran. Na ga bidiyon ta an ce a Isfahan ne. Na ga bidiyon ta an ce a Bandar Abbas ne. Kusan jihohi biyar zuwa shida na ga bidiyoyinta a nan. AI ne. Haka aka dinga yi. To dole ne gwamnatin Iran ta katse network ɗin, kuma is the first time in the world ba a taɓa katse network ɗin wannan mutumin na Elon Musk ba, amma for the first time Iran ta katse, kuma wannan al'amarin ya ba ma duniya mamaki. Kada ku manta, kwata-kwata sati 2 da suka wuce Iran ta yi launching satellite guda uku na farko a tarihin wata ƙasar musulmi na duniya. For the first time suka yi launching wannan satellite ɗin a sararin samaniya. Ilimi yana da daɗi, ilimi yana da muhimmanci, ilimi ginshiƙi ne na rayuwa. Dole mu jinjina ma Iran kuma mu goyi bayan su a inda ya kamata mu goyi bayan su. In akwai wani wuri da bai kamata ba, ba za mu goyi bayan su ba. Shine maganan gaskiya. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bayani, akwai wani ƙarin bayani za mu ci gaba da kawowa. Na gode. Amma kuma ina ƙara shaida muku, ba zanga-zanga a Iran, an yi ta an gama. Yau an fito na goyon bayan gwamnati ne, kuma an yi miliyoyin mutane daga ko'ina a Iran an fito, kuma an ga menene ya faru. Na gode. A ci gaba da gangamin goyon baya na gwamnati da ake a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato al'umma sun fito gaskiya. Ana maganan tun daga Fars, Isfahan, Natanz, Bandar Abbas, Tehran, Ilham, Qom, duka jihohi da biranen Iran, miliyoyin mutane sun fito filaye, filin wasanni, kan tituna, suna nuna goyon bayansu ga gwamnatin ƙasar Iran. Daga cikin wanda ya fito har da manya-manyan jami'an gwamnati, tun daga shugaban majalisar tsaro na Iran wato Ali Larijani, zuwa ministan harkokin wajen Iran wato Sayyid Abbas Araghchi, akwai wani tsohon ministan harkokin waje wato Muhammad Javad Zarif. Sannan ga hoto nan nasa na shugaban ƙasar Iran wato Mas'ud Pezeshkian, shi ma ya fito wurin wannan gangami. Ga shugaban ƙasar Iran da kanshi, shi ma ya fito don nuna ma duniya irin matsayinsu da kuma inda alƙiblansu yake. Kuma ana ci gaba da kama 'yan ta'adda da suka zo suka yi ƙone-ƙone da tashin hankali a ƙasar. Za mu ci gaba da updating ɗinku insha Allah. Na gode.